Mugun Nufi, littafi na 11. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Mugun Nufi, littafi na 10. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda da shi zan raba ku duk son taimaka miki ma da yake yi, wallahi sai ya ji kin fita masa a zuciya. Da shi duka duniyan ma za ta kyamace ki, tsumma ya fi ki daraja Husna. Ya faɗa yana jan sunan yana murmushi mai cike da ma'anoni daban-daban. A littafin da ya gabata kun dai ji inda muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Karfe 6 na safe kiran waya ya tashi Ahmad, yana dubawa ya ga sunan yayansu wanda yake aiki a ƙasar waje. Ya goge idanuwa ya tashi zaune ya ɗauki wayar ya kara wayar a kunne. Shiru ya yi alaman ma ana masa magana kafin nan ya sauke wayar daga kunnensa ma ya miƙe tsaye ya shiga banɗakin. Bai jima sosai ba ya fito ya saka doguwar riga ya ɗauki ki ya fita. Da ƙyar ya ɗauki motar ya fita daga gidan idanuwansa cike da bacci don ma ya jima asibiti a daren jiya kafin nan ya dawo gida. Ko kuma in ce ya dawo. Airport ya nufa, yana shiga gate ɗin nan ana masa waya. Ya ɗauka ya ce ga ni nan fa na shigo. Yana faɗa ya kashe wayar yana sauke numfashi. Bai jima a tsaye ba ya hango shi shi da matarsa da 'ya'yansa suna ta dube-dube alamar suna neman motar ɗin. Buɗe motar yayi ya fito ya ɗaga musu hannuwa yana murmushi suka ƙaraso wajen suna su ma suna ɗan murmushi a fuskarsu. Barkanku da dawowa, ya faɗa yana dariya suna tafawa da 'ya'yan nasu. Barkanka Ahmadi, mun taso ka da sassafe ko? Matar ta faɗa tana shiga motar. Bai ce komai ba suka gaisa da yayan nashi, shi ma ya shiga ɗago kan da Ahmad ɗin zai yi ne ya kalli gilas ɗin gaban motar ya hango Husna ta fito daga wata mota ita da wani babban mutum. An fito musu da jaka daga bayan mota ana ja musu ita, su kuma suna nufar cikin. Ƙare mata kallo yake yana so ma ya tabbatar ita ce koko ba ita ba ce. Gabansa ya faɗi lokacin da ta juyo tana magana, fuskarta ta juyo sosai ya ganta amma ita bata gan shi ba. Bugawa zuciyarsa take da mugu-mugun gudu ganin sun shiga ciki da alama ma jirgi za su hau a lokacin. Ahmad, shigo mu tafi mana. Yayan nashi ya faɗa yana kallonsa ganin yana kallon wani wajen daban. Ba yadda ya iya dole ya shiga amma har a lokacin baya cikin natsuwarsa. Tafiya suke yaya daɗi na tambayarsa amma baya iya bashi amsa saboda bugawa da zuciyarsa take da ƙarfi, sai dai ya ce mm ko a'a. Duk ƙaunarsa da yara suna ta masa magana amma ya kasa ce musu uffan, kawai dai yana jan motar ne. Gidansa da yake farkon jikin gidansu ya ijiye su, kasancewar safiya ce sun san mutanen gidan bacci suke. Yana ijiye su suka shiga gida ya ɗauko waya ya kira Malam Dini, hannunsa har rawa yake. Daga can ɓangaren Malam Dini ya ɗauka ya ce barka da safiya yallaɓai. Barka malam. Na ce ɗalibar da na kawo maka shekaran jiyan nan ta zo jiya kuwa? Yallaɓai ba ta zo ba. Babu damuwa, na gode. Bai jira me zai ce bai yanke wayar. Why? Why Husna? Why Husna zaki ke min haka? Me yasa? Me yasa kike son lalata rayuwarki eh? Ya faɗa yana jin baya iya kwanciya a jikin kujera kawai sai ya kwanta. Yana jan zuciya, zuciyarsa na masa wani zafi kamar ƙirjinsa zai fashe. Kallon titin yayi ba tare da tunanin komai ba, kawai ya taka motar a guje ya ɗauki hanyar Kaduna. Goma saura ya shiga garin Kaduna ya kutsa kan motarsa a cikin unguwar su Husna ya faka motar a ƙofar gidansu ya fito yana kallon gidan. Ƙarasawa ya yi ya ƙarasa wajen mai gadi da yake zaune yana cin ƙosai ya ce barka dai yallaɓai da safiya. Mutumin ya ɗago ya kalle shi ya ce barkanka dai ɗan samari. Don Allah mai gidan nan nake so a yi min sallama da shi. To wa za a ce masa? Ka ce masa Ahmad Abdulsamad. Da to ya amsa ya shiga gidan shi, shi kuma ya tsaya yana jiransa. Ba jimawa ya dawo ya ce ka shiga. Godiya ya masa ya shiga ya hango shi a zaune akan kujera mai guda uku ta ƙarfe da take ƙasan wata rumfa a kamfan ɗin gidan. Ƙarasawa ya gaishe da shi da girmamawa ya amsa da far'a ya bashi wajen zama ya zauna. Baba ya ce, A, ka zo wajen ɗalibar taka ko? Ya tambaya da murmushi. Ahmad shi ma ya murmushi ya ce, Eh, na zo mu gaisa. Baba ya sauke numfashi ya ce, Ai tun jiya Husna ta bar gidan nan bayan ta shammace ni na shiga masallaci aka zo aka ɗauke ta. Da na kira ta a jiyan sai take shaida min wai ita yau ɗin nan jirgin su zai tashi zuwa Spain. Kafin na ce wani abun ta yanke wayar. Ahmad ya sauke numfashi abu mai mugun nauyi ya tokare masa ƙirji da ƙyar ya iya furta. Mai za ta yi a Spain? Inda zan sani ni ma da na fi jin daɗi.
Ba yau ne karo na farko da samarinta suke mata biza ta bar ƙasar nan ba. Lamarin Husna wallahi kullum sake lalacewa yake. A shekaran jiya murna nake da farin ciki da na ganta da hijabi ta dawo daga makaranta. Ta shiga ɗaki ta kulle kanta, ban san ma me take yi ba. Ashe wani yaro ta kira ya zo suka kwana da ita a cikin gidana. Dalilin hakan ya sanya matata ta ce ba za ta zauna da ni ba. ‘Yata karuwa ce, tunda har za ta iya kwanciya da ɗa namiji a gidan nan, ta haɗa kayanta kawai ta bar min gida. Ina ji ina gani matata ta bar gidan nan. Ɓacin ran Husna shine ajalina, Ahmad. Ɓacin ran Husna shine ajalina. Baba ya faɗa yana goge hawayen da suka taru a idanuwansa kamar wani mutum na gari. Tausayin Baba Ahmad ɗin yayi. A lokacin kuma tausayin ya ƙara ninkuwa, ya dirar masa kamar wani mikiya, ya rasa abin da zai ci ga ƙunar da yake ji a zuciyarsa. Ya daure ya ce, "Kai haƙuri baba, ka daina kuka, insha Allah Husna za ta gyaru, za ta koma kamar ba ita ba." Baba ya murmushi ya ce, "Yaushe Ahmad? Gobe ko jibi ko kuma gata ko kuma sai na bar nan duniyan gaba ɗaya? Shekara nawa ina fama da lamarin Husna amma har yanzu babu canji." Ahmad ya ce, "Allah muka ce kuma zai mana maganin komai. Ka bar min komai a hannuna, insha Allah zan yi iya bakin ƙoƙarina." A'a, a'a Ahmad, kai sanannen mutum ne a duniyan nan. Kar Husna ta ɓata maka suna, ta zubar maka da mutunci a idanuwan wanda ma suke ganin ka da mutunci. Babu komai baba. Ai kowa ya san wannan aikina ne. Babu ma abin da zai ma faru insha Allah. Baba ya ce, "Na gode sosai Ahmad, kai kaɗai ne kake kula da lamarin Husna bayan ni. Na gode maka sosai, Allah ya saka maka da gidan aljanna." Amin baba, zan koma Abuja yanzu, amma ka bani namban wayarka inda dama. A babu komai Ahmad, hakan ma yana da kyau. Mika masa wayar yayi, ya danna masa nambansa. Ahmad ya miƙe tsaye ce, "Zan wuce Alhaji." Shi ma miƙewa ya kalli Ahmad, muryarsa a sanyaye ya ce, "Na gode maka, na gode maka Ahmad, Allah ya maka albarka, ya baka mata ta gari, ya ci gaba da baka nasara akan dukkan abin da ka sanya a gaba." Murmushi Ahmad ya yi wanda ya isa iya fuskarsa, domin dai zuciyarsa kan a cushe take, ya ce, "Amin, na gode baba, sai an jima. Allah ya kiyaye." Ya amsa da amin, ya wuce ya tafi hanyar fita daga gidan ya nufa. Gaba ɗaya annurin fuskan baba ya ɗauke har Ahmad ya fice bai daina kallonsa ba, kafin nan ya ja tsaki ya ƙofa ya kama ƙugu. Ya zama dole, ya zama min tilas na raba watsatsiyar yarinyar can da wannan yaron. Ya zama dole na yi abin da yaron nan zai tsane ta, idan ba haka ba wallahi tasirinsa zai iya tarwatsa min dukkan shirina da na jima ina yi. Dole ma ya tsane ta, in ya so ma soyayyar tasa ta kashe ta, ba abin da ya dame ni ne. Ya faɗa yana shiga falo da sauri, domin dai ya zama dole ya ɗauki mataki na gaggawa, domin ya ga ba ƙaramin abu ba ne zai iya raba su. A guji Ahmad yake jan motar, zuciyarsa na yi masa wani mugun zafi da damuwa da ɓacin rai sun bi sun damalmale masa zuciya. Ji yake kamar ma ya kurma ihu saboda tsabar takaici. Dukan steering motar yayi da ƙarfin gaske lokacin da ya tuna abin da mahaifinta ya ce wani ya zo har gida sun kwana tare, sai ya ji kamar ma tashin alƙiyaman duniya gaba ɗaya aka ɗauko aka zazzaga masa a ransa shi kaɗai. Gudu yake sheƙawa, burinsa kawai ya koma birnin garin Abuja. Kafin lokacin sallah ya yi, gashi ma Juma'a ce, fuskar sannan a ɗaure babu alamar annuri ko kaɗan. Gudu kamar ma wanda aka yi wa dole, zuciyarsa na ta sa masa saƙe-saƙe, haka yake tafiya a cikin motar nan baya cikin natsuwarsa ko kaɗan. A can gida kuwa matafiya sun shiga har an gaisa musu da har an gaisa da masu gida, an musu irin dai abubuwan da ya ofis nan sun tafi, masu tafiya ofis, masu tafiya ina, masu kowa duk abin da ya kama dai na harkoki dai an riga da an yi. Ya rage daga su mami sai dada da kuma Mima da bata jin daɗi ba ta fita ba ita ma. Mami da suke zaune a babban falo har da dada da aka samu ma ta fito, amma ta haramta a kunna TV, sai dai a zauna haka gudun kar ta ga aljana. Ni kam yau ina Ahmad ya shiga ne? Dadi ya ce shi ne ɗauko su, amma dai kuma bai shigo ba, kuma ma dai baya fita sai bayan masallaci, ga kuma lokaci ya kusa. Mami ta faɗa tana kallon agogo. Yana can yana bacci mana, Dada ta faɗa tana kallon wani wajen daban. Shiru suka yi dukkaninsu kafin na lokacin sallah ya duka ma suka miƙe, kowa ya nufi inda ma zai je ya sallah. Al'adar family ranar Juma'a suna haɗuwa ne gaba ɗayansu, yara da manya, a haɗu a hira, in dare yayi kowa ya tafi gida. Hakan ce ta kasance bayan sallar Juma'a dukkaninsu suka hallara a gidan ana ta hira da raha har a lokacin babu Ahmad. Cikin hirar ne momin take cewa har yanzu fa Ahmadu bai dawo ba. Yaya Dadi ya ce wai tun da ma Sanda ma ya sauke mun nan bai shigo ba? Ni dama na ga yanayinsa ma ya canza lokaci da yana ijiye mu bai ce komai ba, na ga ya ja motar. Mami ta ce gashi nan ana ta kiran shi ma baya ɗauka. Ga yara suna ta neman shi. Abba ya ce zai dawo ai, ku kwantar da hankalinku. Ko dai yana ɗaki ne. Mima, tashi ki je ki dubo ki ga ko yana nan. Anti Lubuna ta faɗa tana kallon ta. Kafin ta miƙe turo ƙofar ya shigo, da sallama suka amsa. Mama ta ce, ina ka shiga haka Ahmad? Ko breakfast baka yi ba yau? Kallon mutanen falon ya ce sannunku, na je Kaduna ne mami. Me ake a Kaduna? Abi ya tambaya na kallon sa. Aiki. Ya ba da amsa a gajarce, ya riƙe handle ɗin ƙofa zai fita. Ya juya ya ce, Taslim, ta kamin abinci na. Yana faɗa ya fita daga falo, dukkanin su suka bi shi da kallo cike da mamaki ganin yadda bai kalli yaran da suke falon ba. Akwai abin da yake damun Auta gaskiya. Ku duba yadda yake kallon su Alina da suke ta zaman jiransa, amma ko magana bai musu ba. Kowa ya san ba ɗabi'arsa ba ce. Yaran nan dai shi ma dan shi suke zuwa. Anti Lubuna ta faɗa tana kallon su. Ku bar shi ya huta dai. Miman ta kai masa abinci. Taslim na ga bata kusa. Ya Suleiman ya faɗa yana kallon ta. Ba damar musu don babu wanda yake ja da hukuncin ya Suleiman a gidanta. A gidan. Ta miƙe kawai ta shiga kicin ɗin ta haɗa komai ta fita zuwa ɗakin nashi. Tun daga ƙofar ɗaki ta yi sallama bai amsa ba, ta shiga cikin falo, takardu ta gani akan tebur a baje, ga pen a kai, ga laptop har guda biyu a je da cup na tea, da alama matan jiya ma suke. Taɓe baki kawai ta yi ta ƙarasa kan tebur ɗin ta tura takardun nan gefe ta ijiye masa. Tana shirin fita ya fito ya saka jallabiya, da alama wanka ma, ya zauna akan kujera yana sauke numfashin. Da alama ma bai san ma tana wajen bai dafe kai da hannayensa duka biyu ya ce, Husna, Husna, kina saka min damuwa, ya furta a hankali, zuciyarsa na ci gaba da yi masa zafi. Ya fesar da numfashi ya buɗe idanuwansa ya kalli gefensa ya ganta a tsaye tana kallon shi. Bai ma san tana cikin wurin ba. Haɗa idanuwa da suka yi ne ya saka ta basar ta juya bata ce komai ba. Ta fita zuciyarta a cike da tunanin wace ce to Husna. Me alaƙar su da ita yake cewa za ta saka masa damuwa? Ko kuma in ce take sa masa damuwa. Yana gama cin abinci Umar ya shigo ɓangaren nasa, ganinsa a zaune yana kallon sama ya saka shi ya ce, Ahmad, yau ina aiki? Kallonsa ya bai ba shi amsa ba, ya miƙe zaune sosai. Umar ɗin ya zauna ya kuma cewa, lafiya kake kuwa? Ya sauke numfashi ya ce, no, babu komai, bana jin daɗi ne, ba zan je ba. Ba ka jin daɗi dai ka ce? Me ya same ka haka? Dan ni dai na san babu komai, ba kuma komai ke damun ka ba, ba kuma komai ke ya hana ka zai hana ka zuwa aiki ba. Tunda na ce ka yarda mana, ba na jin daɗi, na faɗa maka ha'a. To na ji, to na ji. Kana ji? Ni fa na san ba wai komai ne ke hana ka zuwa aiki ba. Tunda na ce ka yarda ha'a, da Allah ka daina damuna. To na ji, ya batun event ɗin? Kaga lokaci na tahowa. Ka yi booking event center ɗinsu a ba su kuɗin komai da komai. Then a nemi masu aikin ruwa da drinks. A sanar da kamfanin su muna son drinks da ruwa masu stickers. Then a nemi masu abinci da cake etc da dai sauransu. Kaji? Ya ƙarasa faɗa yana yamutsa fuska. Umar ya ce, mhm. Da kai dai zan tsaya jira, da dai kai zan tsaya jira da duk ban yi wannan ba. Ai yanzu haka mun gama da event center da masu abinci da komai na gama. Abun da ya rage shine maganar wanda ma za a gayyata. Ahmad ya ce a yi printing IB, a yi inviting wanda ya samu. Ni ba wannan ne a gabana ba yanzu. Ya faɗa yana watsa hannayensa alaman baya son maganar ma. Da mamaki Umar ya ce akwai abun da ke gabanka da ya fi ma wannan ne? Ahmad ya sauke numfashi ya ce Umar, Husna tana neman ta tarwatsa min tunani. Yarinyar nan ashe ta jiya bata je Islamiyya ba, daga ƙarshe ma ta tafi Spain ita da wani. Yarinyar nan take ya take so na yi ne Umar? Ya take so na yi ne da rayuwata? Ya karasa faɗa a sanye yana kallonsa kamar ma zai yi kuka. Ba alamar wani tunani da ya zo masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Umar yake maimaitawa a zuciyarsa, domin dai lamarin Ahmad ya koma bashi tsoro ba ma mamaki ba. Ganin yadda ya firgice ya saka ya zuba masa idanuwa yana kallon sa har ma ya kai ƙarshe kafin ya ce, yanzu in na fahimce ka ma damuwar ta ce ta mayar da kai haka ko? Ɗago masa kai yayi alaman eh. Umar ya ce Ahmad, kana son yarinyar nan ne? Zuba ma Umar ɗin idanuwa yayi, sai kuma ma kawai ya lumshe idanuwa ya buɗe su. I'm not Umar. You are liar, Ahmad. In ba son ta kake ba, yaran mata nawa ne suka kawo mana kansu? Mun so taimaka musu suka gudu duka, baka damu ba, sai wannan yarinyar ita kaɗai ne zaka wani ce min wai a'a. Eh, Jin yana masa magana a tausashe ya saka Ahmadu ɗin ya samu ƙarfin gwiwa ya ce, "Ina jin ta kamar ma Taslim, I told you." Ajiyan zuciyar Umar ya ce, "You love Taslim, that's mean you love her." No, ba haka ba ne. Umar ya ce, "To naji, yanzu mu bar maganar. In aka gama wannan event ɗin sai mu san yadda za mu ɓullo wa lamarin, kaji? Amma fa sai ka kwantar da hankalinka, in ba haka ba wallahi babu ruwana." Daga kai Ahmad ya yi. Umar dai kallonsa kawai yake yana jinjina kai, yana ba wa kansa tabbacin son Husnan Ahmad yake, kuma ma zama ya ma zama dole ma ya raba su ko ta halin ƙaƙa, in ba haka ba to wallahi akwai matsala. Wani ranar haka Ahmad ya wuni a ɗaki, ko cikin gida baya shiga, bai kuma shiga ko da ma ya ga jikokin nan da suke zuwa domin su zo wurin shi ba. Sai dai waɗanda suka samu dama su zo wajensa su koma, amma shi dai bai fita ba, yana na a ɗaki yana aikin tunani. Sai bayan magariba Anti Lubna ta shiga ɓangaren nasa, ta same shi zaune yana danna waya, ta ce, "Ahmad, wai lafiya kake?" Ta faɗa tana ƙarasawa ta zauna akan kujera da take kallo wacce ke zaune. Ajiye wayar ya kalle ta ya ce, "Babu komai, har za ki tafi?" "Zan tafi, gashi ba mu gama tattaunawa akan event ɗin da za a yi ba. Abun mamaki wai ko su Abba ma baka faɗawa ba, sai ɗazun nake musu bayani ni da Umar. Abubuwa sun min yawa ne shi yasa. Umar ya gama komai, abun da ya rage kaɗan ne." "To ya batun Mima fa?" Ya kalle ta ya ce, "Na me? Za ta je event ɗin as your wife mana." Ya lumshe idanuwa ya buɗe ya ce, "Anti, amma na ce mu bar maganar nan tun ma ba yau ba, right? Ba na son duk abin da zai haɗa ni da ita balle ma ta ɓata min rai." "Ba fa za a bar maganar nan ba, Mima za ta je wajen a matsayin matarka, har ma Jamil na samu mun yi magana da shi ya kuma fahimta don." Saurin dakatar da ita ya ce, "Please ki bar maganar nan, da gaske ba na son abin da zai haɗa ni da ita. Ku ƙyale ni, zan san abin da zan yi da kaina." Anti Lubna ta ce, "To na ji, faɗa min me yake damunka?" Ahmad ya kalli idanuwanta kafin nan ya ɗauki kai ya ce, "Zan faɗa miki, but not now." Miƙewa tsaye ta ce, "Shikenan, na ma manta ban sanar da kai, week ɗin da za mu ma shiga yana da kyau a yi lecture." Kai ya ɗaga mata ya fita. Ta fita ta bar shi yana sauke ajiyan zuciya kai. Washe gari ranar Asabar baƙi suka fara isowa, Ahmad ya kuma zama busy, yana nan yana can, ranar ma ko aiki ma bai je ba, shi da Umar suna ta aikin bawa baƙin su masauki. Bai samu ya huta ba sai dare ya shiga gida ya samu dukkaninsu suna nan ana ta tattauna yadda event ɗin zai kasance. Ya shiga fuskarsa a caushe, kana ganin sa ma ka san yana tare da gajiya kuma yana tare da damuwa a ransa. Zama ya kan kujera, dukkaninsu suna yi masa sannu. Momi ta ce, "Sannu, zama za ka yi ka ci abinci sai ka kwanta ka huta, ka ji ko? Ba wai haka za a ta yawo babu hutu ba, ka ji, yana kawo matsala." Kallon momin yayi ya ce, "Kaina ciwo yake min ma yanzu sosai." Abba ya ce, "Ai dole kai kanka yayi ciwo, tun safe da ka fita fa sai yanzu ka dawo gidan nan. Taslim, ba shi abinci ya ci ya sha magani ya kwanta." Ya faɗa yana kallon Taslim. "No Abbi, ta bani tea kawai dai. Inda kek a haɗa da shi ya ishe ni." Ya faɗa idanuwansa a kulle. Mami ta ce, "Tea ba zai riƙe ka ba, Ahmad." Abba ya ce, "Kun manta shayinsa ne? Sai madara ta yi yawa a shayi yake sha. Ai zai riƙe shi, ku bar shi kawai, dama dare ya yi ai." Miƙewa ya sai kuma ma ya kalli wajen zaman da ya ga bata nan. Ya yi murmushi kaɗan har zai fita ya ji muryar mami na cewa, "In ka natsu don Allah aka gama taron nan za ka duba min Mima, kwana 2 ba ta jin daɗi, ga rama da take yi." Kallon momi yayi ya ce, "Tana duba wasu, why not ma ta duba kanta da kanta?" To taƙi. Sai ta ce wai zazzaɓi ne, ni kuma ma ban yadda ba. Bai ce komai ba ya fita kawai dai don ma baya son ma yawan magana, kansa ciwo yake sosai. Ranar taro duk wanda ma ka gani a gidan hidima yake, duk da ma ba abin da suke yi irin abin da ya shafi irin su girki, amma an cika gida dai, an ɗauko mai kwalliya tana ta yi musu aikin kwalliya. Shi kam dai ya jima da fita daga gida, yana hotel shi da mutanensa inda za a event ɗin. Umar suna ƙarasa abubuwa dai da ba a yi ba wanda dai ya kamata, ana dudduba duk abin da ya kamata a ce a yi wannan a yi wancan. A taƙaice dai ku da kuke zuwa wurin buki kun san menene ke faruwa, ko kuma in ce wanda ake buki a tare da su sun san ya ake yi, abubuwan da suke ɗauke hankulan mutane wurin yin biki. Saboda haka wannan wurin muke yanzu za mu dakata a cikin labarin, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda abun zai ci gaba da kasancewa. Wato kamar yadda na sanar da ku cewa a littafi na gaban tare suke.
Ku dai kawai ku kasance tare da ni. Ba kashe ni za ku yi ba fa, za ku tsaida ni ne a can ɗin, sai ku sake kunno ni a gaba. Kun gane ko? Don kuna yawan kashewa akwai matsala.